Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 26. Dama sakina ta zo yi, ku ji muguwa, ko in ta sakin gidan uwarta zani. Tana ganin bana nan ta fito da gudu, ita ma bata yi tunanin komai ba, ta auna kayanta a jirgi, sannan ita ma ta auna kanta China wurin ƙawayenta. Ko da ta ɗauko ni, dama da private jet ta zo, don haka daga nan sai Naija ta sa aka wuce da ni da ita direct. Mota ta sa wata abokiyar sirrinta ta kawo mata airport ɗin. Bata san ina za ta kai ni ba, kawai ta shiga wata unguwa, dare yayi sosai, ƙofar wani gida ta shimfiɗa gyalenta ta kwantar da ni a wurin ta tafi tana waige na tana waige na. 12 da mintuna ɗan gidan ya dawo daga gantalin da yake a mota yake gantalin da yake a mota yake yayi hon, aka buɗe masa, ya danno haske zai murza taya ya murje ni. Mai gadi ya lura da ni, da hanzari ya shiga gabansa, taka barki ya shi kuma mai gadin yayi kaina budewa ya fito yana masifa, amma sai yayi shiru bai kai. Baba mai gadi, me wannan kake ɗauka? Mutum ce aka yan laban mutum, to shine zaka ɗauka? Ka san illar hakan? Ba wata illa, sai ta mutu, sai ta mutu in aka bar ta a haka. Yalla bai, ka kai ta asibiti. Bayan ya ja yana dafa ƙirji, ni din wallahi ba zan kai ta ba. Ya matsa gefe. Mai adaidaita sahun gidan ne ya dawo, ganin mota a hanyar ya fito yana tambayar lafiya. Baba mai gadi ne ya ce, yau Habu, taimaka min, wannan yarinyar a cikin mawuyacin hali take, yarda ita aka yi a nan, kai da ganin yadda take a wurin kasan kwantar da ita aka yi. Da sauri ya karaso ya taimaka masa, aka sani a mashin din mai gadi. A mashin din mai gadi ya shiga, suka bar dan masu kuɗi a nan. Asibitin wani ƙaramin private ya je, mai gadin ya ce na gwamnati zaka kai mu nan, wa zai biya? Kashe mashin din ya fito. Kar ka damu baba, yanzu muna zuwa na gwamnati sai an ce mu kawo 'yan sanda, a nan kuwa muna cewa ƙanwata ce shikenan. To dan nan ai ba mu da kuɗi. Ka daina damuwa baba, akwai cinikin yau a hannuna, mu je. Ɗauko ne ya shiga Iliya kuwa da saurinsu suka karɓe ni suka shiga ciki. Bayan mintuna suka fito, likitan ya ce akwai babbar matsala, yan uwanta ne. Kai mai mashin ɗin ya ɗaga. Likita ya ce kuwa, likita ya ce kuna ina? Ƙaramar yarinya take allurar cocaine, anya kuwa a nan ƙasar take? Ga yunwa ta taɓa mata hanji, gaskiya aikinta ana buƙatar kuɗi masu yawa, da haka yanzu ka je ka kawo 800,000 a fara da cikinta kafin kwakwalwarta ta yi hanzari nan da zuwa 11 rana. Kai ya ɗaga yana jin kamar zai faɗa, ina zai samu waɗannan kuɗaɗen haka masu yawan gaske? Bayan wucewar likitan ya kalli matashin ya ce, Habu, kaga irin ta ko? Dama na san haka ce za ta kasance, su waɗannan kuɗin kawai suka sani fa. Da ba shi kar ka damu baban, mu je waje. Suna fitowa ya ce masa zai maida ni gida kamin zai maida ni gida kamin gobe sanda ya kawo, zai koma gida kamin gobe sanda ya kawo shi. Alhaji har ya faɗa masa har ya faɗa sanda ya kawo shi, Alhaji har ya faɗa don suka bashi haƙuri. Ya aje mashin ɗin, da sassafe ya dawo ya ɗauka ya je asibitin. Likitan na ganin sa ya ce ya fa dage ya kawo kuɗin. Tom ya ce ya fito ya fara aikinsa. Yana zaga gari wajen 9 Habu ya je ya sai da motan sabon mashin ɗin. Mutanen da yake ba a daidaita da siyan shi, mutanen da yake ba a daidaita da siyan shi ba, kuma ga takardu, har ƙari ma ya samu kan 800 ɗin. Da sauri ya da saurinsa ya kawo ya biya, aka ce ya zauna a nan ya wuni. Sannan likitan ya fito suka je ofis, nan ya bashi takarda allura, ya ce duk ɗaya 10,000 ta kwana 10, sannan a duba kwakwalwarta. Tom ya ce ya karɓa ya biya rabi, sannan kuɗin gado ya tashi ba ko kwandala dan komai ya ƙare. Bai koma gida ba tun daga wannan ranar har bayan kwana 5. Alhajin nan kan kuɗi ko kayansa ba shi da mutunci, don haka ya je har gida ya ci ma iyayen Habu mutunci. Ba su damu ba dan sun san waye ɗansu, kuma dai su ma ai ba su ga dawowarsa ba. Duk da yanda duniya ta zama, sun san duk inda yake yana lafiya, kuma suna masa addu'a. Ranar kwana 6 ya fita wurin abokinsa ya ranto 20,000. Yana hanyar dawowa Alhaji ya gansa, dan ya fito yasa aka kama sa yana ihu wai barawo ne. A nan wasu ma suka kwashe kuɗin, sannan yasa aka mai duka, ya kira 'yan sanda suka kama shi. Ba imani su ma suka yi ta dukan shi, wai ina ya kai mashin ɗin? Shiru ya musu, ai kuwa suka yi ta laftarsa bisa ga umarnin Alhaji. Nijar a yanda ya shigo gidan ne ya bata tsoro, kuma bai mata magana ba, ya wuce ciki. Bin bayansa tai, lafiya kuwa Habib? Naga kana haɗa kaya, ke ma haɗa naki, in ba haka ba da tafi na barki. Da sauri ta shiga ita ma ta ja jaka ta fara zuba nata kayan ba tare da ta tambaye shi ina za su ba. Ta san halinsa, in ya tutse ba.
Ba daɗin sha'ani gare shi ba. A tare suka zuge jaka, ya jawo hijabin da take sallah ya bata, sannan ya ɗauki jakunkuna, ita kuma ta biyo bayan shi. Falon ya tsaya ya kwashe ya kashe komai, sannan suka fito. Direba ne ya kai su airport, sai a nan ta san ina za su. Suna samun zama a kujera ta ce, "Me yake faruwa ne a gidan?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Nana aka ɗauki." Wani dam ta ji, sai kuma abin ya mata bambaran kwai. Sata kamar ya sai ka ce wata jaka? Yadda dai na faɗa miki ne hakan tun safe, kuma kowa na inda yake take, an tabbatar sace ta akai. Bai gama magana ba ta fashe da dariya. Da mamaki yake kallonta. Kanki ɗaya mutum fa nace miki an sace, kuma ma yar uwarki, amma sai shine kike dariya. Wallahi ba dariyar murna nake ba, kawai wanda ya jajibe ta ne yake bani tausayi. Na bala'i ce kuma ba ta da tsoro, amma za su ci ubansu dan za ta wahalar da su. Dan murmushi, wato dai ke ma kin irin tunani na, dan tabbas ba masu satar mutane ne suka sace ta ba. Haka ne kam, akwai dai wata a ƙasa. To Khadija, sai mu yi ta mata addu'a. To shikenan, to shikenan, amma har na tausaya musu wallahi. Sai ta ƙara fashewa da dariya. Shi dai kai ya girgiza. Babu wanda ya san za su zo, shi yasa a dole suka hau taxi ta kawo su gida. An yi mamakin ganin su dan dare yayi. A wannan yanayi dai suka kwana, amma Hajara ko inda ya je ko inda yake bata je ba, dan tabbas ta tsorata da shi akan Nana. Duk binciken da ake sun zaga amma ba labari. Sai dai Alhaji Baffa ya ce su dawo kawai a yi addu'a, a duk inda take za ta fito. A dole suka dawo, amma babban yaya ya marasa ina ya kamata ya gani, ina ya kamata ya je. Gani yake abin kamar almara. Kwata-kwata baya bacci, kullum yana gaban Ubangiji yana kai kukansa gare sa. Hajara ta yi iya bincikenta akan ta gano ko abbanta ne, amma ba shi ba ne, shi yasa take a tsorace. Gashi baya mata magana, an ce duk ita ta jawo. Da wannan abin ya fara nisa, amma shiru. Ga bincike dai ana yi, kuma Habib bai koma ba. Da iyayen Habu suka zo suka ga halin da yake ciki, hankalinsu yayi masifar tashi. Babansa dai ya san ɗansa mutumin kirki ne, nan ya lallaba shi ya faɗa masa me yayi da kuɗin da ya siyar da mashin ɗin mutane, faɗa masa komai. Nan baban ya tausaya masa kuma ya ce insha Allahu zai biya masu mashin ɗin, zai biya musu mashin ɗinsu. Yanzu zai je ƙauye ya sai da gona, kin san ya zo ya sai da gona sannan ya zo ya biya su. Sai da za su tafi sannan mamar ta ce, "A ina aka kwantar da yarinyar?" Kwatanta mata yayi sannan suka tafi. Suna gida baban ya tafi ƙauyen su, ita kuma ta tafi asibitin. Bata sha wuyar nema ba aka nuna mata. Fada ma likitan ya shiga yi, fada likitan ya shiga yi. Nan ta bashi haƙuri. Har ɗakin da nake ta shigo, ina kwance ido na biyu, amma bana gane kowa. Binta da kallo nai kawai. Likitan ne ya ce mata bata gane kowa, bata gane kowa, amma ina sa ran in aka gama mata allurai za ta iya dawowa hayyacinta. Ta tausaya min sosai. Nan ta faɗa wa likita da zarar mijinta ya dawo za a ƙarasa biyan komai. Kwanan baban 2 ya dawo, amma kuɗin mashin ba su kai ba saboda zalunci, kuma wai kuɗin aikin da yayi da yake ba su sun ce ladan amma ba aikin da yake ba su sun ce ladan amanar su da ya ci. Duk kuɗin da baban Habu ya ba su ba su sa an sake shi ba saboda wulakanci. Ce masa ma suka in bai ciko ba zai sa a sai da gidansa ya ɗauki kuɗinsa. Baban bai ce komai ba, ya fita ya ba su wuri. Asibitin shi ma ya zo, sauran abin da ya ɓoye ya biya a asibitin. Bayan kwana 10 ta cika, binciken su ya nuna musu sai dai a kai ni waje, amma in ba su da hali to su ci gaba da zama da ni a haka har Allah ya sa na warke. Hakan kuwa aka yi. Likita ya sallame ni, suka zo da ni gidansu, yayin da Habu yana can ana bashi wahala. A haka har na sati 3 hannunsu na shaku da baba da Umma, suna so na sosai. Yau babban yaya ya karɓi bako Abdallah, ya jajanta masa sosai, sannan ya tashi shi da Habib zuwa wurin yan sanda da ya sani. Bayan sun fito suka sami baba da wani ɗan sanda, sai faɗa baban yake, ya za su na dukar masa ɗa haka? Dan sandan sai nuna shi yake da hannu. A nan ACP Zubair ya daka masa tsawa, "Ya zaka na yi wa babba haka? Baka da hankali ne?" Kamewa ya sara, "Sorry sir." Juyawa ga babba ya ce, ga baba ya ce, "Ka yi haƙuri baba, me ya faru ne?" "Ran kai daɗe, ɗana aka kama wajen sati 6 kenan. Wata matsala ce ta faru da ƙanwarsa, ban sani ba ma ya je ya sai da a daidaita sahun mutane ya biya, a daidaita sahun mutane ya biya kuɗin asibiti. Yaron nan shekara wajen 4 yana wa mutanen nan aiki, suna ƙararsa, suna ƙarar masa da ƙarfinsa. Yayi karatu sosai, suna da yadda za su nema masa aiki amma sun ki. Shine yau daga wannan kuskuren da suka tozarta shi haka, kullum duka kamar wanda ya kisa kai." ASP ya kada Ka yi haƙuri baba, mu je na gan shi. Abokai na, mu je tare mana ku ga ciki, mu je tare mana daga ciki. Tare suka shiga, sun sha mamakin yadda masu laifi suke a sake ba ruwansu, kaɗan ne a damuwa. Inda yaron yake aka kai su, ya sha wuya duk yayi baki, fito masa da shi akai. Dan ya kalle shi ya kalli yan sandan, wa ce kuna dukan shi haka? Ɗaya ne ya ce, "Sorry sir, yayi gardama ne, shine mai abin ya ce a hukunta shi ta yanda zai faɗi gaskiya." Dafe goshinsa ya murza kamar wasa ya fesa ma ɗan sandan nan mari, da sauri sauran suka ja baya. Cikin masifa ya ce, "Saboda shi zai koya muku yadda ake bincike ko shi zai nuna muku ga yadda za ku yi aikin ku? To ku lissafa min waɗanda suka dake shi kaf, albashin ku shi zan ba a ƙasa. Suka sunkuye kai suna bashi haƙuri. Kafaɗar Habu ya dafa, "Ka yi haƙuri abokina, kuɗin nawa ne ya rage?" Ɗago kansa yayi zai magana suka haɗa ido da babban yaya. La babban yaya da mamaki ya kalle shi. Na'am, ka san ni ne? Matsowa ya kama hannunsa, "Ni ne fa mai mashin ɗin nan da na kai ka gidan Alhaji Aminu, ka ce kai ma ranar ka fara zuwa." Zaro ido yana dafa shi, "Ayya abokina, ka yi haƙuri, waccan wayar ta faɗi ne, ba komai wallahi. Waye ka sayar wa mashin ɗin?" "Wallahi babban yaya, ƙanwata ce babu lafiya, na rasa yadda zan yi, na je na rasa yadda zan yi, na je na sayar, kuma fa babana ya ba su fin rabi, ya ce zai cika, amma duk da haka ba su yadda ba. Ba komai baba, kai ba komai baba, ka kai mu wurin mutumin." Duka suka fito da motar su da ta Hilux ta 'yan sanda suka shiga unguwa da ke gidansu na farko kan na Alhaji. Alhajin mutane suka gani a wurin, sannan ga kaya ana watsi da su. Wata mata na gefe rungume da yarta suna kuka, ga Alhajin sai baza riga yake shi da wasu mutane, kana ganin su kaga dillalai. Da sauri baba ya fito, "Yallaɓai, ka gani ko yadda suke mana tozarci akan kuɗi?" Dukkan su ran kowa ya ɓaci. Tsawa ACP ya daka wa 'yan sandan sa, "Ku kama min kowa masu watsi da kayan nan." Matsowa alhajin ya, "Kaga yallaɓai, sun ci min kuɗi, shine zan kore su a gidan, in sun biya ni sa dawo." Bai gama magana ba Habib da ya gama shaƙa ya sheƙa mai mari hagu da dama, da gudu dillalan nan suka baje suna guduwa. Wuyan sai ya damƙa duk girmansa, In ka kore su a bola kake so su zauna kenan? A nan za su samu, a ina za su samo kuɗin su baka? To wuri wuri Alhaji ya ma wuri wuri Alhaji yayi nan. Habib ya kalli matasan, kuma yar musu da kayan su ko mutum ya sha ruwan zafi yanzu. Daga wandon jikinsa suka gane waye, don haka da rige-rige suka fara kwasar kayan suna mayarwa. Sakin alhajin yayi matsa ga matar da ke kukan ya ce, "Ki yi haƙuri, za a biya shi kuɗinsa, ga ɗanki nan ya dawo." Godiya ta shiga yi musu yayin da Abdallah ya kirgi kuɗinsa ya mika masa. Ba kunya ya karɓa yana kirgawa, cif 150,000. Babbar riga ya baza ya sa a ciki ya wuce. Kati babban yaya ya basa, ya zo ya same shi. Kuɗi masu yawa dukkan su suka ba baba, sannan suka shiga motocinsu suka juya. A motar Habib kallon sa yayi, "Ya dai kai shiru haka?" Kansa ya girgiza, "Ba komai Habib, ji nake kamar na je inda Nana take." Dafa kafaɗar sai, "Ka kwantar da hankalinka, cikin ruwan sanyi za mu same ta." Haka dai suka yi ta bashi baki har ya ji sanyi a ransa. Morocco, daidai sanda daɗin Aisha ya ce zai ba wa mutanen nan ita, lokaci ya zo tafiya da ita, amma me yana shiga ɗakin ya ga wayan. Da sauri ya sako yana tambayar masu aikin gidan tana ina, suka ce ta fita da kaya, ta ce musu ta je bikin ƙawarta. Ɗakin sai ya wuce, abin mamaki ya gansa a buɗe. Yana shiga ya ga babu komai a sif ɗinsa, sannan ga takarda a ajiye. Ɗauka ya cikin sharar zufa ya fara karantawa. "Daddy, na san ka so ni a da kenan sanda kake ɗauka ta ya, amma yanzu da ka gano ni ba yarka bace shine ka min zagon ƙasa, kasa na cutar da wata akan wani buri naka. To ka sani ta gudu daga hannuna, kuma sirrin naka dai tana nan ta tasa ni, kuma ita take faɗa min na yi ta kaina saboda zaka kashe ni. Kamar da dukiyarka da ka mallaka min wajenka abinka, to ka sani da wadda ka bani da ma wadda baka bani ba, na kwashe duka na gudu, kuma ko a lahira ba za ka ƙara gani na ba." A nan rubutun ya datse, ihu ya kurma ya faɗi a wurin. Da gudu masu aiki suka shigo, a nan suka sami Alhaji baje a ƙasa, ya samu shanyewar ɓarin jiki, ya samu shanyewar ɓarin jiki. Wanda suka koma gida, yau dai Hajara ta bashi abinci ya ci, har ma ya mata magana da daɗi kuwa kamar ya kashe ta. Shashin Abba ya koma da zama, ko kuma ya buɗe part ɗin asalin part ɗina ya shiga ya kwanta bacci kuwa sai ɓarawo, amma ba kullum yake yi ba, dan ta yi iya kwarkwasar ta amma ta kasa jawo hankalin shi gare ta.
Ya manta da ni bincike, ya manta da ni. Bincike kuwa ta bincike ta bin bincike ɗaki na kaf, amma bata samu takardun Hajiya Fulera ba. Kaina babban yaya ma ko gilmawarta ta bogi bata gani ba. Da gaske a haka dai ta gaji ta haƙura. Tsinuwa kullum sai ta mun tana addu'ar Allah ya sa kar a gani. Bayan kwana 4 kaɗan babban yaya ya sama wa Habu bayan kwana 4 kenan babban yaya ya sama wa Habu aiki a wajensa. Ya ji daɗi sosai dan albashi wata 3 aka basa. Nan da nan ya ciro mu a cikin wara abin da a cikin waraka. Abinda ya ba su mamaki da ni, bana gane komai abinci ma in ana abinci ma, amma ina gane nama. Shi yasa kullum sai baba ya sa ni a gaba da nama ina ci yana dariya. In ya ƙare na ce, "Umma, a zuba nama," sai su yi ta dariya. Duk wannan abun kuma yana kai ni asibiti dan likitan ya ce ana kawo ni. Yau da wuri Habu ya dawo. Ina zaune akan tabarma ina wa yar tsana kitso. Ya zauna kan kujera. "Kanwata, za ki unguwa?" Kai na daga ina dariya. "Umma, fito ki ji." Fitowa ta yi. "Ubana kalau dai ko? Yau na ganka da rana haka." "Eh Umma, suna ake gidan su oga, shine na zo ku shirya na kai ku. Kin gama aiki kyawa iyayensa godiya ko?" "A lallai kam, to bari na shirya ta so yata." Da sauri na watsar da kayan wasan na bi ta ɗaki. A tamfar da ta ɗinka min sabuwa da ta saka min da hijabi, sai wani ƙaramin niqab ba mai takura ba, dan ba ta fita da ni haka fuska buɗe. Wanda muka fito sai da ya yi dariya. "Wai Umma, tsoron me kike ne kike ɓoye ta haka?" "Kai Habu, wannan yarinyar lamarin ta tsorata ni kullum, tsorata ni yake yi. Kullum na kwanta sai na yi mafarkin wasu gungun mutane suna bin ta tana gudu, wai sun kama ta sun raba namanta sun ci." "Subhanallah Umma, to Allah ya kiyaye ta." "Amin Habu, malam din yana waje?" "Eh, amma ai shi na fara biyawa kasuwa na faɗa maka kamin na zo nan da mota. Oga ya bani na zo na kai ku, motar ma tasa ce." Kai ta kaɗa. "To dai a riƙe amana Habu, irin waɗannan mutanen ka riƙe musu amana, shine zaka zauna da su lafiya, dan in wayo zaka yi sun fika wayo, saboda su an keta su, saboda su an kate su suke da kowa." "Haka ne Umma, kuma zan yi iya ƙoƙari na wurin ganin bai samu matsala da ni ba." "To Allah ya sa Habu." Muna fitowa na kalli motar na nuna shi na tsalle. Kai ya kaɗa. "Daina murna, ba tawa bace, amma zan siya saboda kai kanwata unguwa da yawo." Dariya na dan ban fiye magana ba, sai ta kura ni. Muna shiga na ji kaina ya yi dum. Da sauri na kalli Umma, na kalli bayana, hannuna na riƙe. "Me ya faru ne yata?" Kai na kaɗa, na ci gaba da shafa kujerar motar. Ina jin kamar zan yi tunani amma na kasa. Ko da ya tsaya a ƙofar gidan, ana ganin motar aka buɗe masa gate ya shiga gidan dankam da mutane. Mamaki ne ya kama Umma. "Kai Habu, wannan gida ne ko unguwa?" Dariya ya, "Gida ne Umma, amma mutanen ciki na unguwa guda ne." Kai ta kada. "Lallai kam." Hannuna ta kamo nan kafata ta shiga rawa, dafa kafar tai. Sannan ciwo take? Girgiza kai ne. Sanan na fito muka fara tafiya zuwa cikin gidan. Wani fili da aka sa wa rumfa ya ce, "Umma, ku zauna a nan, zan je na ga mamar su oga, sai na shiga da ku ciki." Tom ta ce tana zaunar da ni kusa da mutanen da ke zazzaune. Ciki ya shiga, bai daɗe da shiga ba wani yaro ya ma mamarsa amai, da dama akwai famfo wurin nan. Umma ta tashi don ta taya ta gyara yaron da jikinta. Tana matsawa na gilmawar hannu ana kira na. Tashi ne na tafi. Wata ƙofa mai kyau na gani a buɗe, na tura na shiga. Takalma ne burjik a wurin, ba wata sallama na shiga. Duk suna cin abinci, ko gani na ma ba su yi ba. Na shige cikin wani ɗaki, ƙofar dama a wangale take. Karewa ɗakin kallo na shiga yi kamar na san shi. Niƙab ɗin fuskata na ɗaga na fara janyo komai na gani ina yarwa. Karar fashewar abubuwa ta sa Hajara da suke hira har Allah ya dawo da ni ta taso zuwa ɗakin, dan ta san yanzu ya fita kuma bai ci a ce ya dawo ba. Da kowa dai tana faɗin, "Ka dawo ne dama?" Shiru ta ganin yadda aka wargatsa ɗakin. Ƙarasa shigowa ta, Ke jar uban nan, waye ke da kika shigo mana gida har ɗaki?" Ganin ban kula ta ba sai ta ƙarasa shigowa tana kai hannu za ta taɓa ni. Na juyo a razana ta baya ta kwaɗa ihu. Nan da nan mutanen falon suka ƙaraso, su ma duk tsorata suka yi, kowa ya baya a guje dan ba wanda zai ce ga sanda na shigo. Da gudu ita ma ta fita tana ihu. Bin bayan su ne ina kallon su ina dariya. To su mutanen suka yi gani na, nan da nan aka buga kwakwazo. Ga rana ga rana, su mama na tsakiyar mutane, maganar kowa daidai da hirarta Nana. Sai suka ji ana ganana kamar saukar aradu. Haka suka ji ta kai haka suka ji ta kai ta kai, kowa ya fito. Kamin su zo Umma ta zo ta kama hannuna. "Ku yi haƙuri dan Allah, wani abu ta ya ce ba ta da lafiya ne." Tana cikin magana 'yan gidan suka yi da'ira a wurin, duk kaina suka yi, amma.
Na yi maza na ɓuya a bayan Umma, jikina na rawa, su idan su mama ido na suka fashe da kuka suna wa Allah godiya. Makin abu guda da na ba su shine na ƙi zuwa wurin su sai wurin wata da ba su santa ba ma. Ƙara duban su Umma tai, "Ku yi haƙuri dan Allah." Gwagwace ta matso tana cewa, "Baiwar Allah, ba ku yi komai ba, ita wannan yarinyar ta bayan ki 'yar mu ce, wannan gidan kaf nata ne, haka mutanen cikin gidan danginta ne." Mamaki da murna ne ya kama Umma, ta fara faɗin, "Allah na gode maka, dama 'yar nan gidan ce, ai ɗana ne, yaron mai gidan nan Habibu shine wai ya kawo ni suna nan ya bar mu ne ya yo magana da mamar ogan nasa, shine ta yo nan."